Tun 2018 aka hana duka 'yan ƙasa su fito su yi magana a nan ƙasa. Me ake nema? Yanzu ana neman ƙasa ta zama tsintsiya ɗaya ne. Igiyar take ɗare mai tsintsiyar ɗaya doka ce. Ba su bin doka, abin da suka so suke yi. Su doka sun yi ƙaryanta. Doka ta talaka ce. Kaji sun san rahoto wanda an san abin da za a yi, amma ba su da rahoton 'yan ta'adda suke shiga suna ɓanna. Amma suna da rahoto wanda a sun san 'yan hula hula abin da za su. Wanga abin wata irin ƙasa ce wanga. Akwai abin da hankali bai ɗauka. Ban sani ba, mutane suna karanta shi, kullum suna karanta shi, wanga bai ya ci. San Allah, Turawan su ne, ai, 'yan Mali ne ko 'yan Nijar suka fatattaka da Libi. Horon shi ce gaba aka fatattaka Libi. Kuma matsalar mu sanadinta ba suna faɗi ba, shugaba Iso ai yayi magana ko lokacin da aka yi abu. Ya ce to yanzu an yi to a tai a gyara ko ai ba sai ba suka gyara. Matsalar mu daga nan ta huto, horon shi ce shugaban abun kuma ita ta yi wannan abu. Biyu, shi ayarin na sojinan horon shi bakwai ya yi a ƙasar Burkina ba a halbi kowa ba. 'Yan awoyi aka yi a nan ƙasar Nijar aka halbi 'yan Nijar. Dabbobi ne su. Don an ba da dama ko? Burkina bakwai guda aka yi ba a halbi kowa ba. Amma nan 'yan awoyi aka yi aka halbi mutane don irin lissafin da Hanunu ne yake. Duk kowa bai san ƙasa, su kaɗai suke san ƙasa. Kowa bai bin doka, su kaɗai suke bin doka, su ne suke san ƙasa. Ba gidan, ba gurin zuwa sai gona. In suna iya ganewa ƙasar da mu da su duk tamu ce, kuma ba mu da wata sai ita. A zamna a bi doka. Jeren gwano inda ba bin doka ba ne ba a sa shi cikin tsarin kundin ƙasar Nijar wanda 'yan ƙasa suka zaɓa. Constitution a 'yan ƙasa ne suka zaɓe ta ko? Inda an san bayyayi da an hudda shi. Yana ciki, ɗan ƙasa duka yana da incin a bar shi ya yi. Ya faɗi abin da yake so. In ana shurare a shurara, in ba a shurare shi mai ikon shi ya sani. Amma wanga yaƙin ba a ciyo shi a siffar tasu, ba a ciyo shi da siffar su. Sai dole ne yaƙi ne abin yanzu ka gani da Difa ne mutane suna gani an yi nisa ko? To yanzu jiha huɗu abin ya shiga. Na ga wasu sanarwa yanzu a department ɗin Tera a wajen Toro Duma wannan, me ake ce musu, agence na aika kuɗi, babu ari.
Sun rufe.
Kenan abin kamari ne yake banda lakkuloli da aka yi. Abin ƙara rikica ne yake. Kenan abu ne wanda ya kamata a zamna 'yan ƙasa. A hudda siyasa, a hudda karanta ma mutane wasi-wasi. Ƙasar nan kowa ya san kowa fa. Kowa ya san kowa a ƙasar nan. A zamna a hudda siyasa, a ga yadda za a yi a ceto ƙasar nan. Wanda suke tsammani da Turawa za su yi maganin abun, bismillah, ga hili ga mai doki.
Na gode, Alhaji Sanin. Wannan wasan da kuke son yi, ana ganin tamkar wani nauyi ma ne kuke son ƙara ma ƙasar. Idan aka yi la'akari da 'yan wasan lokaci za su zo, dole na san akwai magana masauki, abinci da sauransu da abin nan. Maimakon a saka waɗannan kuɗaɗen cikin waɗannan abubuwan, ga ƙasar an samu karanci na cimaka a waɗansu yankunan wanda damana sam kwata-kwata ma bata ma wani wuri ba su samu komi ba. Maimakon a sa kuɗaɗe cikin waɗannan shagulgulan, me yasa ba za a sa kuɗaɗen cikin waɗannan, a taimaka ma waɗannan mutanen ba, maimakon a kawo su waɗannan wasan da kuma nauyi da za a ƙara ma ƙasa?
Zakari, ina son na farko in ɗan komo bayan ɗan yi bita kayan nake ba da amsa bisa ga wannan tambayar taka. Ina son in tabbatar da cewa lalle fi'ilan Turawa ko shakka babu su kansu sun sanar cewa su ne ummul kaba'isa matsalolin da muke ciki a yau. Saboda a wani lokaci in kuna tune shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou ya faɗe shi cewa da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa na Nijar da za a yaƙin Libya bai da labari.
Sai da ya gani an yi, kuma da an ka yi, Isuhu da kanshi ya yi tsaye ya faɗa ma duniya, Turawa gaban su cewa da to matsalan nan ku kun kawo ta kuma ku gyara ta. Kuma ina tabbatar muku da cewa da saboda sun san da su sun ka kawo wannan matsala, shi ma ne a dalilin da ya saka dolin su ne, dolin su ne, ni ce dolin su ne su zamanto suna bitan na su nemi hanyoyin da ya kamata dole su taimaka mana saboda a kawo ƙarshen wannan. Na ɗaya kenan. Abu na biyu wanda nake so in ce, saboda tuni ne nake so in yi ma masu sauraron mu, lalle ƙasar nan kowa ya san kowa. Abin da ya saka mun ce yau lokaci ne wanda 'yan ƙasa duka ya kamata su haɗa kanunsu. Mu a lokacin da magabatan mu suke yin adawa, in kuna tune, lokacin da ƙasar nan ta fuskanci rébellion, a matsayin su na 'yan adawa da ai goyon gwamnati baya suka yi. Kowa ya gani déclaration kin su gaba ɗaya a archive suna nan. Mu abin da muke so ga 'yan ƙasa, duk wanda ke cewa gudun gwagwarmaya ne yake yi don saboda maslahan ƙasa, yau lokaci ne muke ciki wanda ba lokaci ba ne wanda zaka zuwa baka da shaida, baka da dalili, kawai iyaka don saboda kawai kana hasashen cewa da haka ne ake, kawai ka zo kai ta furta magana, kai ta faɗa abubuwa wanda za su ƙara tada hankali, za su ƙara kawo yamutsi, a ce gwamnati ta sa hannu ta saka ido. Kuma in an kai magana an ka ce a bi tsari na doka yadda za a yi a kare 'yan ƙasa, sai mutane su yi kamar ce a'a, an sa siyasa, an hana mutane su yi jerin gwano. Jerin gwano daidai ne, doka ce ta ƙasa ta ba da shi, amma doka ta ƙasa da ta ba da shi akwai yadda ta tsara shi a yi. In ka hito la veille da za ka yi jerin gwano na taimaka ma ƙasarka da sozawan da ke gwagwarmaya, ai daga lafazin maganganunka ana iya a gane cewa da mina na kaka so kai kai, wani irin kira kake yi ga waɗanda kake ganin magoya bayan ka ne za su hito a gobe su yi. Mu abin da muke kira ga 'yan uwa, 'yan ƙasa gaba ɗaya, kwararen hula, 'yan adawa, masu iko, 'yan siyasa gaba ɗaya, in dai dan saboda Nijar ne kowa yake yi, to mu komo bisa ga hanyoyi na discours namu wanda za mu yi tsakaninmu, mu yi shi na tsakaninmu na son ƙasanmu. Mu riƙa abin da ke raba mu kin nan na siyasar mu da na ra'ayinmu, mu maida shi gehe, mu haɗe shi, sai mu dibi matsalan ƙasar mu d'abord. A lokacin nan ne dole wanda ka iko, ko yana so ko bai so, dole ya saurare ka. Parce que ya san da abin da kake faɗi, kana faɗin shi ne dan saboda maslahan ƙasanka, kana faɗin shi ne dan ka kare ƙasanka. Amma bai iya yiwuwa kana kiran hitina, bai iya yiwuwa kana kiran a zo a ja mu a tsage. Kuma ina so in ba da amsa bisa cewa da an yi lalle sati guda an kai a Burkina Faso lokacin da 'yan Horanshi sun ka biyo da wangakin nasu, ba abin da an kai. Saboda 'yan Burkina Faso ba su ɗauko cocktail Molotov, ai ba ku faɗa mutane, ku faɗi cewa da cikin masu tarzoma wanda suka yi a Téra akwai masu ɗauko wannan essence cikin butali su jeho. Wannan makamai, wannan tawagar na sojojin da aka yi da sojojin da ke raka su da su makamai da suke ɗauke, miyagun makamai da abincin soza da komi, idan sun kai wasa a Téra gaba ɗaya tana tashi. Don ku faɗa ma 'yan ƙasa gaskiya, a daina sa son rai cikin abin da ake faɗa ma 'yan ƙasa. Akwai mutane wanda suna unhwani da dama.
Hujja ce su sojoji su halbi mutane?
Ban ce hujja ba, ai ina so in wangaki maka ne. Ai ina baka misalin cewa da akwai hanyoyi wanda idan mutane sun ka biyo su, sun ka kama su, ai doka ce dole yanzu saboda Allah, in baka yi abin da ake ganin zai zamantowa barazana ga wangakin nan, menene mutum zai agression ko zai ɗauka bindiga shi halbe ka saboda me? Wace hujja? Shi sa nake cewa in za ka faɗin gaskiya, matsayinka na ɗan farar hula, ka tsaya ka yi adalci, kai ma 'yan ƙasa gaskiya. Yauni ne wanda ya rataye wuyan jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula na waye ma 'yan ƙasa kai bisa kai ga su kansu responsabilité tasu na 'yan ƙasa yadda ya kamata su yi. Mu shi ne muke kira ga kowa, shi ne muke so ga kowa shi idi, shi ne muke so mu ku kama ku riƙe wannan.
Amma
in kuka kama wannan, dole ne a saurare ku.
Shi suka so yi.
Ba shi suka ba, tunda wanda ka zo, Zakari, Zakari, ai ka saurari, da ka saurari discours da mutane ka yi, da irin abubuwan da mutane ka faɗi, ka san da abu ne na tashin hankali mutane ka nema. Diba ni ce maka lokacin da mu magabatan mu suke yin adawa, lokacin da ba su ba ke iko, ƙasa lokacin nan tana cikin wani yanayi na wannan. Kowa ya ga discours su da suka yi, goyawa gwamnati baya suka yi saboda a kare ƙasa. Daidai ne, haka ne ake yi. Mu haka muke so, kuma haka ne muke jira ga mutane. Yanzu sai in dawo ga amsa ta.
Wannan sai a gaba za ka dawo akan, saboda ka canye lokacinka. Ka ji, kun ji wato hujjojin da suka ba da, abin da ya sa suka abin nan.
Yanzu, Sahanun, mu dai ko da an kai wannan MNJ ɗin, muna société civile kuma muna cikin acteur ɗin da mun ka kama ma gwamnati, mun ka ce a yi wa da za a yi. Amma ka je ka bincika cikin archive ɗinku, surtout partinku, il s'est opposé À toutes les démarches ɗin da gouvernement ya yi pour régler le problème de LMG, na gai, ka je ka tambaya cikin archive ɗinku, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, ko mu ƙara zarta. Kuma ka komo bisa harkar Tera. Yanzu kana tsammanin kai in kana da preuve ɗin mutanen sun tai da cocktail Molotov, hujja ce. A Burkina, conteneur ɗin sun ka buɗe, an halbi mutum guda. Yanzu Ta kayan.
Container ta makamai.
Container sun ka buɗe. Kowa ya gani sun buɗe container. An halbi mutum guda. Nan kun ce sun hito da cocktail Molotov. Mu abin da ba mu gani ba za mu ƙarshe shi ba. In ma sun hito da cocktail Molotov, hujja ce a halbe su, a kashe su.
Su ma 'yan Tera sun
Hujja ce, ina zuwa ni da ai na saurare ka da kana magana.
Bismillah, bismillah.
Hujja ce wanda a cocktail Molotov a duka a buɗe mai wuta da makamai na yaƙi. Kuma ɗan ƙasarka, kuma wani étranger shi zaka shi halbi ɗan ƙasarka, kuma kaga hadda shi na da hujja da ya halbi ɗan ƙasarka bisa ga wannan abin. Kuma ku ce kuna son kanun mutane su haɗu, ba ta yiwa. Ba ta yiwa Sahanun. Sai kun komo bisa tafarki na gaskiya. Tafarki na gaskiya menene? Wanda an ka ba ku mutuncin ku, darajar ku na masu iko, ku ba talakawa mutuncin su, darajar su na talakawa waɗanda ko su ma suna da hujjojin da suna iya su interpeller ku kuma ku ba su amsa. Ba wai ku ɗauke su kamar bayin ku ba, sai abin da kun kai niyya na, abin da doka ta gyara ku, shi za ku yi. Ba ta yiwuwa bisa ga wannan tafarkin ku ce ku lankwasa kuma abin da kuke gaida. Wai billahi lazi la ilaha illallah, bisa ga wadda ake yanzu. Muna addu'a Allah shi taro kanku ku gane da ciya wadda kun kai biya. Wannan mode opératoire ɗin bai yi bisa ga wadda ake ciki, tunda ƙasar mu ta shiga wani yanayi na ba mu addu'a shi ci gaba. Kuma muna da Allah shi taro kanku su gane da an shiga wani yanayi da ya kamata ku komo ƙasa, ku dibi ƴan uwanku Niger, Nigérian, ka wadda kuke Nigérian suke Nigérian. Lokacin ku na ya zo na iko, kun kama iko. Lokacin da zo wasu sun yi, kuma za ku tafiya wasu su yi. Ku tsaya ku lisawa, ku komo ƙasa, ku dibi ƴan uwanku Niger, a diba a ga wadda za a yi ta cikin wanga abu. Da ku da mu, da waɗanda ma da ƴan adawa, duka ƴan siyasa a ɗauka da wanda ma ba ɗan siyasa ba wanda a cikin Niger. Wannan bala'in ba wanda ga ɗaga hannu shi ce zai hita a ciki. Babu shi. Babu shi. Kenan abin da ya yi muna alheri mu duka, ban ga abin da mutum mai hankali a cikin kanshi ba zai addu'a shi ka tozarta har shi zamanto 'yan ƙasa a ci gaba da ware tsakaninmu, kuma wanda aka gudu shi samu shi ta shigo. Tunda yau abin da ake ciki kenan. Tunda yau rishin haɗin kanmu shi yasa duka abin tsaron ga yayi kamari, kuma hatta kai inda yanzu kana ganin wanda ya zo yanzu lokacin da kai yanzu kana elisan, kun san ko gari dubu nawa adda yunwa, waɗanda ba su yanka komi ba. Mun so ku zo ku ce muna gari kaza dubu kaza ba su da abinci, ga abin aikin ku ne, kuma dole na a saurara muku, kuma dole na bisa ga wannan dole mu zo mu duka mu ce muku kuna da gaskiya, kuma muna iya mu abin da muka yi mu ce za mu kama muku. Amma Sahanun, mutane suna wadda shekara ta lalace a bana, Sahanun ku to kuna muna organiser ballon, ku ce muna wai kuɗi za ku tarsuwa ku ba waɗancan.
Bari ya ba da hujjojin dalilin da yasa suka shirya abin ko?
Haba Sahanun. Yanzu kuɗin nan ko miliyan 100 ne kun kai utiliser, ku ɗauke su ku kai ko da département guda ne, ku zuba waɗannan kuɗin, ba su sa muku albarka. Mu da kanmu muna cewa kuna abin da kuka yi mai hali ne a babu. Kuma dole na mu muku reconnaître shi.
Tana yiwa 'yan wasa akwai gudunmuwa da za su kawo wasu.
Wace gudunmuwa? Wace gudunmuwa? Wace gudunmuwa? Wani yanzu kai yanzu ina zuwa, ina zuwa, haba Zakari. Yanzu waɗannan 'yan tsohon 'yan ballon, zakko su nan, billet d'avion ɗin su saka nan, abincin su nan, hôtel ɗin su. Yanzu ka yi tsammani in ba wasu su Sahanun ba, kai ka tsammani yanzu na ɗauka jika 2 da in tai in dibi wannan shirme, in tai zuba. In ɗauki ko jika ne a ibada wannan wuri in tai shiga.
Kuɗin ka
Ina zuwa, sai ire-iren su Sahanun, ka gane? Su suna iya su shiga, su tai, mai su nawa na bisa ƙasashe, bisa mutanen da sun an Niger. Matsalar kenan, Zakari. Sai a problème ɗin su Sahanun, ana ma kai sakiya na yana ƙaba. Kullum suna ganin kunama ce a baya gare su. In ma ka ce za ka kwatanta musu, kwatanta ma za su yi su kwatanta kamar kai kana cikin waɗancan da suka dibin ko da yaushe abin da duk sun kai da kai fa matsalar su Sahanun ba. A amshi iko su da.
Na gode.
Dibin su, duk matsalar su a amshi iko. Duk matsalar su a amshi iko. Me iko Allah gaba da su ba wanda ya iya amsa iko in lokacin shi bai kai.
Muna sake dawowa. Bari Alhaji, Bari muna Ya baka amsa, duk ya rubuta abin da suke tsara.
duk shirmen da mutane gari za su yi. amma babu wanda ya kai shi amshi iko.
Alhaji, bisa kan wannan zancen.
To, abin da nake so in komo bisan shi, A Burkina kwantena ma suka buɗe, ba a halbi kowa.
A can Kaya.
Ba a halbi kowa ba. Kuma da caoutchouc ma suka fito. Tunda anecdote ɗin da ake, wani yaro ma a halbo drone ko? Amma ba a halbi kowa ba. Kuma a ina cocktail Molotov ya zama hujja na a halbi mutane da bindiga ta gaskiya? Ina zama haka? Yanzu uku ne suka mutu. Wannan duk blessés bindiga ce aka halbe su.
Cartouche ne.
Kuma jarida ta Faranshi Libération ta ce douille ɗin ta OTAN ce, calibre ɗin OTAN ne. Kenan baya cikin abin da Faranshi ta ba mu cadeau, a'a, wannan na OTAN ne, sai su da su. Ko yanzu wannan akwai gaskiya cikin wanga abun? Masu wannan abin yanzu suna neman su gama kan 'yan ƙasa. A Burkina sasantawa aka nema. Don me kenan nan 'yan ƙasar ba su isa ba a shurare su ko? Ai Burkina négociation aka.
Ta ruwan sanyi.
Les autorités locales, gouverneur ya taho ya tahi, nan gouverneur ba su isa ba daga Tillabéri ya tahi, ko préfet ta ba su isa ba ya shurare su ko? Inda an nemi salhanta da an shirya ta da su. Kuma inda ana son gaskiya ma suna iya zawa su bi su huce da dare ba wanda ya sani. Abin an sani fa ne. An san tunda abin ya fito daga Burkina, sun san Niger da Mali da Burkina suna tsantsanin Faranshi. Kuma abin da za su gani na soji ne kenan, kamata ya ɗauki matakai. Iko ba kawai a tafi ba ne a riƙa burkaki kawai ana iko da ƙarfi. Non, non, hikima, tsari ake yi, hange ake na nesa. Lokacin da rikicin rébellion ya fara a nan ƙasar, MNJN da ya yi, da aka yi attaque ɗin Tazazzat, wata ƙasa ta ce ma Tanja, "Zan baka sojina." Ya ce, "Alhamdulillah, na gode muku, amma ku bari." Lokacin da abin ya tashi, majalisa ta Tanja suka yi déclaration a sasanta. Tanja bai ce bai yarda ba a sasanta. Kaga me yayi? Bai gwada ba ƙarfin iko. Sai yake tattaro 'yan ƙasa, yana magana da 'yan ƙasa kush-kush, ga ni abin da nake gani, ga abin da nake gani, ga abin da nake gani, ga abin da nake gani. Daga baya har shugaban na opposition ya yarda da position ɗin shi. Parce que kiran mutane ya kwatanta musu, ba kwatanta ba, ya ku ba ku son ƙasa, tashin hankali kuke so, 'yan takarar tashin hankali ne. Babu ɗan ƙasa ɗan takarar hankali. Balle 'yan wani hula nan da yake gani ba double nationalité ba gare mu. Mu ba mu da wata ƙasa sai Nijar. Masu double nationalité su suna can su. Mais 'yan wani hula babu wani ma'abu. Gudunmawa ne in ana iya shurare abin da yake gama 'yan ƙasa doka. Wanga abin ba da za a yi mu ciwo kan shi sai in mun zama ƙasa tsintsiya ɗarmin ki ɗai. Shi kuma abin da zai ɗarme mun nan doka ce, sai an bi doka. Duk ɗan ƙasar da yake da inci a bashi incin shi. Zanga-zanga da ake yi, duka abin da doka ne ta faɗi, kuma ba a yin shi sai mutum uku sun ba da labari bisansu. Kuma ba ka taɓa ganin wata zanga-zanga ba ta kawo matsala wadda aka yi ta al'umma, babu. Duk abin da aka yi an hana ne a ciki. Kenan menene zai sa a hana 'yan ƙasa su huto su ka gudunmawar su ce suna jinjinawa? Menene matsalar? Tun lokacin suna adawa muke jeran gwano. Tun lokacin da muke yi, kuma mu ne muke yi, me aka yi? Su yanzu sun zo yadda san Allah ake faɗi sun ruɗe. Ikon ba a dawwama, ba su san da wannan ba. Kuma ikon Allah ne yake ba da shi, in ya ba ku shi a sanun, a yi sama a yi ƙasa, in ya ba ku shi Allah nan ba wanda isa ya amshe shi. In kuma lokacin ya yi, in mi kuke yi amshiya za a yi.
Na gode Alhaji, muna sake dawowa. Sani, Bisa kan dai wannan wasa, ka ji Dambaji abubuwan da ya faɗi, za ku tara 'yan wasa, masaukinsu da sauransu, ko da yake ita ta fara maka baka amsa ta sai har lokacin ka ya wuce.
Wannan ra'ayin shi ne ya faɗi. Ka gane saboda me yasa nace ra'ayin shi ne ya faɗi? Saboda ka san in kana son ka ba da ra'ayinka bisa abu, ya kamata da burka san ya ne ake ƙasa Ina zuwa, 'yan ƙasa, muna nan muna duk abin da ya kamata don saboda 'yan ƙasa su san yadda ake nan ga tsara abun.
tsara. Tana hatta ba shi kanshi ba, ma kila suna son su san menene ma.
Akwai émission da an ka keɓe na musamman wanda aka nan ga yi don saboda a faɗa ma 'yan ƙasa. Na farko shiga, Ɗan Bajo, ba a shiga da kuɗi, kyauta ne ake shiga wannan wasan. Lalle akwai ticket wanda ake shiga, amma kyauta ne ake. Kuma a wannan wasannin da aka nan ga yi, fasaha ce mun ka sa na sponsor sponsor, kamar yadda mun ka gani ana yi duk ƙasashe na duniya. Gwamnati ba ta sa ko dala ba a ciki. Sponsor sponsor ne muka nema.
Wanda suka tallafa.
Suka ba da tallafi saboda na farko, husaha shine menene? Cikin yanayin da ake ciki, shugaban ƙasa ya ce za a yi wannan wasannin don saboda haɗin kan 'yan ƙasa, saboda abun ya zo ne bisa kai ga sallah ta ƙasa.
Sallar jamhuriya.
Saboda wannan ne. In ba dan saboda sallar jamhuriya ba ne, in ba dan da yake babu wannan sallah, in ka ce mini haka nan kin, sai in ce maka eh, wane kana da gaskiya, saboda a hidda duk wani siyasa da wani wannan. Ita gaskiya ka san ai ko kana so ko ba ka so an kauɗe ta, haka nan ne. Wannan sabga ce ta zo na sallah ta ƙasa muke son, kuma kowa ya gani shugaban ƙasa zai taya 18 décembre a Diffa don saboda ai défilé militaire da komi don a karrama sojojinmu bisa irin jan ƙoƙarin da suke nan ga yi na kare ƙasarmu. Wannan yana cikin wannan husaha, saboda wannan mazaje da ke tahiya suna kashe kansu, suna mutuwa saboda mu mu kwana lahiya, mu zo nan bisa wannan studio na télé mu magana, mu ba da ra'ayinmu na matsayinmu na 'yan ƙasa. Iyalansu suna da haƙƙin yadda za mu yi mu ma mu yi mu karrama su, mu yadda za mu yi mu gwada cewa da a'a, ɗiyanmu ne, ɗiyan ƙasa ne. Wannan husahar da an kai ta dama, abin da duka za a samu cikin irin wasannin da za a yi a wannan, da wannan sponsor sponsor da muka yi, akwai ha wasu ƙungiyoyi wanda muka nema wanda sun ka ba da tallahi na gidaje, abin da ake cewa logements sociaux.
Masauki.
Logements sociaux ma, gidaje na wanda ya kamata, wanda za a sa a hannun wannan, me ake cewa, famille na marayu. Duka mun yi cikin wannan tsari. Kuma banda haka nan, idan an ka ƙare wannan, me ake cewa, abin da duk an ka samu gidauniya, in Allah so za a miƙa shi ga iyalan wannan maza wanda sun ka ba da rayuwarsu don saboda Nijar ta zamna.
Ka ai da irin gidauniyar da aka sha gani a baya.
To wannan dai in Allah so mun zo da wata husaha mu matsayin mu na da yarda da amana wadda shugaban ƙasa ya sa a hannun mu, matsayin mu na matasa, muna son mu ka da za mu yi shi de façon transparente. Za mu yi shi komi shi zamanto wannan, kuma in an ƙare za mu ƙaddamar da rapport kinmu ga shi mai ƙasa. Sa'an nan kuma rapport kinmu za mu yi shi a bayyane dan kowa ya ga me an kai. Kuma duk abin da mun kai za mu yi shi bisa kai ga da silsila yadda ya kamata ya zamanto babu dala wanda za ta shiga ga hannun wani wanda ba bisa ka'ida ba.
'Yan wasan su kenan ba biyan su aka yi ba?
Ni ce maka sponsor ne mun ka nema.
Su za su ɗauka nauyin su.
Cikin tsarin da an kai na sponsor ne za a ɗauka yaunin su. Amma ƙasa babu ko dala wanda an ka hidda daga baitul mali na ƙasa don saboda a yi wannan.
Yanzu a ƙarshe ne fatan?
Fatan mu shine Allah ya sa ƙasar mu ta zamana lahiya, kuma Allah ya ƙara haɗa kanun mu, mu duka 'yan ƙasa. Abin da muke so, kowa, duk wanda ke son ya kawo gudunmawa, daidai ne Idi, kowa shi faɗi ra'ayin shi. Amma abin da muke so mutane, yanayi ne muke ciki wanda ya kamata 'yan ƙasa kowa ya sa ma zuciyar shi ruwan sanyi nan saboda
Amma ko kuma ku bari 'yan farar hula su hito su yi.
Ba laifi ba ne. Me ake cewa, duka mu, kowa ƙarshen doka yake. Mu in sun ka su sa mu, ni ra'ayina ne zani ba da na ɗan ƙasa ni ma. Su sa ma zukucin su ruwan sanyi, su zo da kalamai masu unhwani wanda zai saka waɗanda ke kallon ma daga can cewa da a'a, ko akwai wani lauje cikin naɗi, ko akwai wani abu na tarzoma da tashin hankali wanda su suna ganin cewa da doka ta ba su dama su kare 'yan ƙasar nan. Su zo da irin wannan, za su gani abubuwa za su ya daidai.
Kenan akwai yiwuwa a ba su dama a gaba.
Dole ne a ba su dama tunda doka ce ta ce a ba su dama, amma su bi hanyoyi na tsari yadda doka ta ce, dan saboda abun in dai dan saboda nace maslahan ƙasa ne ake nan gai, mun yadda za mu runguma juna, iko mu ba mu hargaba komai bisa saboda mu magabatan mu da mu kanmu da matasa mun san da gwagwarmaya ce ta demokradiya, kuma rabo ne, Allah ne ke ba da iko. Allah in ya baka shi ba dan ka hi kowa ba, kuma ba mu hi kowa ba, kuma ba mun ce mun hi kowa ba, amma mu san muka yi tunda Allah ya ba mu wannan yaunin, san muka yi mu yi husawoyi wanda 'yan ƙasa za su ci lalle mun riƙe amana su da kyau, kuma magabatan mu sun riƙe amana da kyau, mun yi aikin da ya kamata mu 'yan ƙasa don su ji daɗi. Kuma ina son in ce bisa kai ga matsaloli wanda an ka samu na damana, gwamnati, shugaban ƙasa ya ba da umarni ana nan ga ƙididdiga da duk abin da ya kamata gwamnati ta ɗauka kamar mataki don saboda a tabbatar da cewa da 'yan ƙasa yunwa ba za su samu su ba, kuma za su samu alhini da tausayi na gwamnati don saboda su samu abin da za su samu bakin su in Allah ya.
Na gode, Sanin. Me za ka ƙara a ƙarshe cikin
minti ɗaya? Abin da zan ƙara, Sahanun ya yi magana da cewa Minti 1 za su, wadda za su yi su taimaka ma sojoji.
Minti 1 gare ka. Ka a gaba da gidauniya.
Bisa ga wannan gidauniya. Sahanun, muna da cewa abin da ku yi, abin da ya kamata ku yi wanda kowa zai yarda na gaskiya na, ku zuba kuɗi zunzurutu a sayo ma soja makamai.
Ana ta yi.
Na ɗaya kenan. Na biyu, duk shegen munafikin da a ciki, komi an matsayin shi cikin iko, in kun ka ɗaga hannun shi a cikin wannan bala'in, kuma ku taro shi, ku zarga shi, ku kai shi gaban doka, doka ta aiki. Na uku, abin da ya kamata ku yi, kaga waɗannan marayun da kuka ci na sojoji, ai akwai institution, akwai commission ɗin sociale nan au niveau du ministère de la Défense, akwai wannan wakaf ɗin da an ka buɗa. Président de la République, au lieu shi ba ku wagga gala, ku en tant que conseiller, kuna da wurin da ya kamata ku tai, dambu ya yi yawa. Ba nan na za ku tsaya wurin wannan dambun ba. Dambu ya yi yawa kuma ba ku da mai da za ku iya bashi. Wannan abin shi ya iya shi ba da umarni shi ce waɗannan société ɗin da za su zuba kuɗin na gala, su zo su zuba kuɗi wannan cikin wannan institution ɗin da ga kula da wannan marayun, kuma a bi sau da ƙafa a ba marayun kuɗin. Lokacin nan ku za ku unhwani da wanga lokacin za ku yi na gala.
Ka a tara wani ya gaba da su ko?
Eh, don da matsalar ban ce ku ba, ku ai kuna iya tara, ku miƙa. Wurin a miƙa in ya shige gaban ku can bisan, a yi kwana wani waje kuma ku ba ku iya magana. Tsaya Sahanun. Ba za su tuna ba. Ka gane? Ni ce ai tana yiwuwa.
Nijar ce.
Kuma mun ga ɗaya na mun ga biyu, tunda mun gani da Téléthon. Mun gani da Téléthon da an kai. Miliyon nawa an ka zuba. Su bisa kai sojojin nan, marayun sojojin nan, tare muke, ƴan uwanmu na ƴan Nijar ne. Abin bai kai gare su ba. Kuma an tabbata ga waɗanda sun kai wannan jir da ciki da wannan kuɗin.
A wanga karon an ɗauki matakai.
Kenan yanzu in an ka ce za a yi, in maciji ya cije ka, in ka Ka ga raga, to ma ka kai.
ga raga. Gaskiya haka ne. Alhaji, a cikin minti 1, me za ka ƙara da kuma fata?
Fata ta wanga zance na tsaro, zancen duk 'yan ƙasa ne. Kuma zan nanata, ba wani wanda zai kare mu sai mu. Yana da kyau a zamna. Yo, Tanja wai shurari mutane ko dan me su ba su iya shuraren mutane? A shurari 'yan ƙasa, a ina ne masalaha, ya za a yi a huta? Turawan suna nan shekaru da shekaru, abin sai kamari yake. Kuma Turawan ainihi su ne matsala. Tunda su suka walakanta Libi ko? Faranshi ruwan bindigogi ta riƙa yi a iyakar Tunisie da Libi. Su ko mu san shi ba, da buski ne ake yi, su bindigogi suka tai suka watsa. Kuma yau su yi mamaki in wasu sun ɗauki bindigogin sun zo suna lalata a ƙasashen. Kuma wanga muke tsammanin su zo su kare mu a yau. Yanzu ba a zancen guerre mondiale fa. Wannan ƙasashen, ka taɓa ganin wata ƙasa wadda bata da arziki an yi rébellion ko an yi wani yaƙi? Dama tsarin duniya ne, tsarin wannan c'est l'entreprise criminelle terroriste. Ita ce take zauwa, kuna da arzikin a hana ku cin shi. Wasu su zo su ce muku su ne Allahnku. Kun bi su, suna ɗaukan abin da suke iya ɗauka. Haka nan ne abin, ba wani abu ba ne. Bai yiwuwa ne mu tsaya muna kallo, mu mun buɗe baki, wai sai a je forum nan, a je forum nan. Yo, forum zai kawo matsala? Matsala a hudda kuɗi zunzurutu a sai kayan yaƙi, kuma ka a sati kuɗin.
Lokacin mu ya ƙare, shikenan Alhaji, mun gode. Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar yammacin yau, wanda kuma kun ji muhawarar